Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu gagarumin nasarori akan 'yan tada kayan baya ta Boko Haram da kuma 'yan tada kayan baya ta 'yan bindiga tare kuma da 'yan tada kayan baya ta Lakurawa. Zare ku ji idda a kashe akalla 'yan tada kayan baya akalla sama da 'yan ta'adda 133 ne dai sojojin ƙasar suka samu nasarar kashewa da kuma kuɓutar da mutane akalla sama da 200 da 'yan ɗoyi. A kuma zalika dai kasuwar gumi kuma kazalika gaggararren ɗan ta'addan nan wato Mansur Manzir ya Aiwani shi ma dai ya bakunta lahira, yayin da sojoji dai suka samu nasarar sheƙe shaɗi zuwa barzahu. A kuma zalika dai zare ƙara jin irin yadda ministan tsaro wato Badaru Abubakar ya bayyana kan cewa tabbas ƙarshen kasuwar kuma ɗan bindiga wato Bello Turji ya riga da ya zo, sakamakon wasu mugayen sabbin jiragen yaƙi wanda kam Najeriya babu irinsa da aka samu nasarar siyo, aka shigo da su kuma aka bayar da su a arewacin ƙasar ta Najeriya domin dai kawo ƙarshen Bello Turji da kuma makarrabansa. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin kamar yadda Gido 24 TV ke karantowa. Hedkwatan tsaro ta ƙasa ta bayyana cewa dakarun sojojin ƙasar ta Najeriya sun samu nasarar hallaka wani babban kwamandan 'yan tada ƙayan baya wadda ake kira da suna Manzir Ya Audu. Hedkwatan tsaron ta kuma sanar da cewa dakarun sojojin sun hallaka 'yan ta'adda akalla sama da 'yan tada ƙayan baya 114 tare kuma da cafke guda 238 a cikin sati ɗaya kacal. Sojojin suka samu nasarar kashe tarin 'yan tada kayan baya 114 da kuma kama mutum 238 tare da kwato wasu tarin makamai da kuma kuɓutar da wasu tarin mutane. Daraktan yaɗa labarai na rundunar tsaron ƙasar ta Najeriya, Manjo Janar Edward Buba, shine dai ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa a ranar Alhamis, kamar yadda jaridar Leadership ta zayyano, Gido 24 TV ke karantowa. Edward Buba ya bayyana cewa an rasa jami'an sojoji takwas a wannan arangaman da jami'an sojojin ƙasar ta Najeriya mutum takwas ne dai aka rasa su, biyar a yankin arewa maso gabas da uku a kudu maso gabas, kamar yadda Vanguard ta tabbatar. Ya ƙara da cewa dakarun sojojin sun kuɓutar da mutane akalla sama da mutum 138 da aka yi garkuwa da su a cikin sati ɗaya kacal. A yayin da ake yi a yaƙin da ake yi da satar ɗanyen mai, sojoji sun kama mutane 51 da ake zargin barayin mai ne tare da kwato man da kuɗinsa ya kai naira biliyan 900 da biliyan 921 da miliyan 847 da dubu 146. Sojoji sun Edward Buba ya bayyana cewa an kashe wani kwamandan 'yan ta'adda wanda ya kira da suna Manzir Ya Audu a yankin arewa maso gabas a wani sammame da sojoji suka samu nasarar kaiwa. Manjo Janar Edward Buba ya ce sojojin sun kwato makamai daban-daban guda 145 da alburusai kala-kala har guda 3,825. Ya kara da cewa sojoji suna yin ƙoƙari sosai domin wargaza ƙarfin 'yan ta'adda tare da lalata hanyoyin ta'addancinsu. Sojoji suna kai hare-hare kan sansanonin 'yan ta'adda da sauran wurare da ke da alaƙa da ƙungiyoyin ta'addanci a ƙasar ta Najeriya. Kamar yadda ya bayyana kan cewa tabbas sojojin suna iya bakin ƙoƙarinsu domin ganin dai sun kawo ƙarshen duk wasu 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna addabar ƙasar ta Najeriya. Haka kuma zalika dai ministan tsaro wato Badaru ya sha alwashin kawo ƙarshen kasuwar goma ɗan bindigan nan wato Bello Turji Kacalla. Ministan tsaro Badaru Abubakar ya sha alwashin kawo ƙarshen 'yan ta'adda a Najeriya. Badaru ya ce ƙarshen 'yan ta'adda da masu garkuwa da mutane ya zo kusa, duba da jiragen yaƙi da suka tarba daga can ƙasar ta Turkiya, da dai suka samu nasarar siyo wasu manya-manyan jiragen yaƙi daga can ƙasar ta Turkiya. Ministan ya bayyana haka ne a jihar Katsina yayin ƙaddamar da jiragen yaƙi masu saukar ungulu, kamar yadda rundunar tsaro ta wallafa a shafinta na Twitter, Gido 24 TV ke karantowa. Badaru ya bayyana irin kayan yaƙi na jiragen sama masu saukar ungulu na TI-21 Attack da suka saya daga ƙasar ta Turkiya. Tsohon gwamnan ya buƙaci sojojin Najeriya da ƙara ƙaimi wurin tabbatar da kawo ƙarshen maƙiya ƙasar. Ƙarshen ayyukan 'yan ta'adda da 'yan daba masu ɗauke da makamai a ƙasar ya kusa, kamar yadda Badarin ya ce. Ministan ya ce ƙarin jirage guda biyu da aka kawo a watan Satumbar shekara ta 2024 sun ƙarfafa yaƙi da 'yan bindiga.
Wannan na zuwa ne yayin da 'yan ta'adda ke ci gaba da addabar yankunan arewacin Najeriya. A 'yan kwanakin nan sojoji sun yi ta ta kashi da 'yan ta'adda ƙarƙashin kasuwar kuma ɗan bindiga Bello Turji. A kazalika dai, in ba kuma ta ba dai, shi ma dai muƙaddashin sabon hafsan tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya, Laftanar Janar Olufemi Oluyede, shi ma dai ya sha alwashin kakkaɓe duk wasu 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna addabar ƙasar ta Najeriya, inda dai alwashin akan cewa tabbas ƙarshen 'yan ta'adda ya zo nan ba da jimawa ba. Haka kuma zalika dai a can jihar kudancin ƙasar ta Najeriya, a jihar Ebonyi, inda dai faɗa ya ƙaure tsakanin 'yan sanda da kuma sojoji. Wasu 'yan sanda da soja guda ɗaya sun ƙaure da faɗa a jihar Ebonyi, lamarin da ya sanadiyar mutuwar wani ɗan kallo da ke tsaye a gefe wanda ba ruwansa, kuma sai Allah ya ɗauki rayuwarsa. A rahoto cewa lamarin ya faru ne bayan wata takaddama ta shiga tsakanin 'yan sanda da ke bakin aiki da kuma wani soja da ya zo gutawa a babur a titin Ugwachara. Ganau ya shaidawa manema labarai cewa 'yan sanda na kan aikin binciken ababen hawa akan titin, amma sojan ya kafe cewa babu wanda zai bincike shi. Ya ce sojan ya ƙi yarda a bincike shi, su kuma 'yan sandan na ƙoƙarin ƙwace babur ɗin da ya taho a kai. Garin haka ne faɗa ya ƙaure tsakanin soja da 'yan sanda har ta kai ga harbe wani ɗan kallo da ke tsaye a gefe tare da jikkata wasu mutane uku. Kwamishiniyar rundunar 'yan sandan jihar Ebonyi, CP Antonia Uche Anya, ta tabbatar da faruwar wannan mummunar lamarin ta wayar tarho, kamar yadda Leadership ta tattaro. Ta ce a halin yanzu suna tsare da 'yan sandan da kuma sojan, yayin da aka fara gudanar da bincike don gano asalin musabbabin abin da ya haɗa rikicin. Antonia ta ce wasu 'yan sanda ne da ke aikin binciken ababen hawa suka tsayar da soja, suka nemi bincikar sashe, kuma ya ce sam ba za ta sabu ba. Nan dai rigima ta ƙaure. Sojan na ƙoƙarin ƙwace bindigar ɗaya daga cikin jami'an 'yan sandan ne harsashi ya fita ya sami wani ɗan kallo, ba wai da gangan aka harbe shi ɗan kallon ba. Sifin ta ƙara da cewa tuni aka kai waɗanda suka ji rauni asibiti don kula da lafiyarsu. Gawar wanda aka kashe kuma an ajiye ta a ɗakin ajiyar gawa. Haka zalika dai a nan kuma dai yankin Abia, 'yan bindiga sun farmaki 'yan sanda a nan yankin Abia, inda suka tafka mummunar ta'asan da babu daɗi. 'Yan bindiga sun kashe wasu jami'an 'yan sanda da ba tantance adadinsu ba a ƙaramar hukumar Ohafiya ta jihar Abia. 'Yan bindigan sun farmaki 'yan sandan ne da misalin ƙarfe 8:30 na safiyar ranar Laraba. A kazalika dai 'yan sanda sun ƙara samun nasarar cafke wani ɗan ƙasar waje mai safaran makamai. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta samu nasarar cafke wani ɗan ƙasar waje mai safaran makamai zuwa cikin Najeriya. Kwamishinan 'yan sandan jihar ya bayyana cewa wanda ake zargin ɗan ƙasar Algeria ne, ya shafe shekara 8 yana shigo da makamai cikin ƙasar ta Najeriya. Muhammad Dalijan ya bayyana cewa an samu nasarar cafke wanda ake zargin ne bayan samun ingantattun bayanan sirri, kuma da aka yi amfani da bayanan da aka samu, Allah ya sa mutumin ya shigo anu, jami'an tsaro suka samu nasarar cafke shi. A halin da ake ciki dai ana ci gaba da matse shi, yana ci gaba da ƙara zazzago wasu bayanai da kuma tone-tonen asiri, wanda hakan kuma yana yi wa jami'an tsaro daɗi, domin abin da suke buƙata kenan, a ba su bayanan sirri su kuma su je su aiwatar da aiki, domin ganin an tabbatar da al'umma sun kwana sun yi kwance cikin lafiya, sun ƙoshi cikin lafiya, sun ji daɗi tare da gudanar da shagulgula kamar yadda aka saba a da can baya. Amma fa yanzu wasu yankunan arewacin ƙasar ta Najeriya shagulgula fa kawai dai su ji labari, wasu ma ko labarin ba sa ci.